Cikin littafin Bible dai wannan na hannun Kiristoci akwai shari'a, kuma shari'ar ma ta yi tsauri da yawa fiye da abin da suke zargin shari'ar Musulunci da shi. Mafi yawa abin da suke cewa shari'ar Musulunci tana tilasta a yanke hannun ɓarawo, suna ganin wannan ya ci karo da abin da suke cewa humanity, wai jin ƙai ko tausayi na bil'adama. Bayan wannan shari'a ta Musulunci, a gaba ɗayan tsari da ake da shi na duniya, babu wata hanya da take da sauƙin bi da kuma take da adalci kamar wannan wato shari'a ta Musulunci. Kai tsaye za mu je ga wannan shari'a da take da tsauri kuma Kiristoci da yawa ba ma su san da ita ba. Wannan shari'a da suke cewa canon law, wacce tana nufin dokoki na ikkilisiya. Ikkilisiya yana nufin coci. To, dokoki na coci wanda suke magana akan zamantakewa, akan auratayya, akan laifuka da hukunce-hukunce. Dokoki ne wanda aka ɗebo su daga cikin littafin Bible. Shi kuwa littafin Bible littafi ne wanda aka harhaɗa shi da maganganun da suka yi kama da abubuwan da Allah ya saukar wa annabawa, annabawan da suka gabata kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haƙiƙa a cikin Alƙur'ani mai girma ayoyi sun zo da suke tabbatar da wahayin da Allah ya yi wa annabawa kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da shiriya ga kowace al'umma, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake faɗa a cikin Suratul Ra'ad, sura ta 13, aya ta 7. Allah ya ce wa likulli qaumin had. Haƙiƙa Allah ya saukar da shiriya ga kowane mutane. To shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa wannan Attaura da ya saukar, a cikinta akwai shiriya, akwai haske wanda annabawa suke hukunci da ita, da kuma mutanen da suka yi imani da Annabi Musa da sauran annabawa da suka zo kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda yana cikin Suratul Ma'ida, sura ta 5, aya ta 44. To wannan yana nuna mana haƙiƙa akwai shari'o'i da suka gabata, kuma akwai littafai da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana wahayi ne ga annabawa. To waɗannan dokoki da na faɗa na canon law, waɗannan dokoki an samo su ne daga Attaura da wasu littafa da suka zo bayan Attaura kamar Zabura da sauransu. A nan aka ɗebo waɗannan hukunce-hukunce a shekara ta 325 a lokacin Constantine the Great a Constantinople. Sai aka zo aka wato baje su, aka sa su zama sun shiga cikin wasu abubuwa na maguzanci na 'yan Greek, 'yan Girka, wanda su dama abin da suke yi shine maguzanci, suna da irin nasu allolin da suke babbautawa. Amma da aka zo musu da saƙon Kiristanci, sai suka ga maimakon su bar nasu, sai aka rage musu su shigo da nasu, sai a haɗa a maja, sai ya zama ana yin amfani da wannan wato addini na Kiristanci, amma an saka abubuwa kamar su Trinity, kamar yadda suke cewa Annabi Isa ɗan Allah, su ce kuma Annabi Isa Allah, da wasu abubuwa da tun asali Annabi Isa bai zo da su ba ko bai san da su ba, sai ya zama an sassaka su a cikin wannan addini da aka ƙirƙira na Kiristanci. To tun wannan lokaci a shekara ta 325 sai ya zama an fara haɗa wannan shari'a wacce a kanta har yanzu Kiristoci suke a kai, suke gudanar da wasu abubuwa na al'adunsu da kuma abubuwa na auratayya, har ma hukunce-hukunce. To wannan canon law sai ta zama a shekara ta 300.
481 sai ya zama an ƙara bunƙasa ta a wani zaman da aka kuma yi shigen wancan zama. A taƙaice dai an ta gyaggyara ta har zuwa shekara ta 431 da kuma 451. Ya kasance ana gyaggyara wannan dokoki har a ƙarni na 16, lokacin da aka samu ɓangarewa na wasu mutane daga cikin 'yan Katolika, wanda aka samu ɓangarewa, wasu suka yi wato nasu cocin daban, ya zama sun daina karɓan komai daga hannun wato Roman Catholics, sun daina karɓan kowace irin koyarwa, saboda sun riga sun ce ba zai yiwu a dinga shigo da wasu abubuwa ba bayan su kansu ɗin a cikin ƙirƙirarrun abubuwan suka tashi. Sai ya zama sun ɓangare har sun ware wasu littafai daga cikin Bible. Littafan Bible lokacin guda 73 ne, sai ya zama sun ware guda bakwai, sun ce ba su yarda da su ba. To su ne ake cewa Protestant. Sun ci gaba da gyaggyara waɗannan dokoki, wanda dokoki ne dama ba daga Allah ba, hasali ma an haɗa su da maguzanci, an haɗa su da wasu abubuwa wanda ba su dace ba. A irin hankalinsu suna ganin su ne dacewa. To ko waɗannan dokoki za mu tsakuro wasu daga cikinsu, daga cikin Bible. Za mu ba da sura da aya da ta tabbatar da abubuwan da suke cikin waɗannan littafai wanda asalinsu daga Allah suke. Za ku ga wasu sun yi kama da dokokin da suke a Musulunci, amma wasu har sun yi tsauri fiye da haka. Doka akan zina, kamar aka ce a cikin littafin Leviticus, aka ce duk wanda ya yi zina za a kashe shi. Zinan nan da ake magana a cikin littafin Leviticus sura ta 20 aya ta 10, ana magana akan zina ba a tantance mai aure ne ya yi ba ko mara aure. Kamar yadda muka sani a cikin addinin Musulunci, mutumin da yake da aure idan ya yi aikata zina to za a kashe shi. Kuma amma zinar sai an tabbatar da hujja, an gan shi da ido yana aikata wannan zinar. Ba zai zama dan an ga ya shiga ɗaki da wata mace ko wani abu, an zargi abu ba a ga tabbas ba, a zo a aiwatar da hukunci. Lallai sai an bi diddigi, an tabbatar da wannan laifi ya afku kuma akwai shaidu guda huɗu. Amma a cikin waccan doka da take cikin Bible, cikin littafin Leviticus sura ta 20 aya ta 10, cewa aka yi kawai idan mutum ya yi zina za a kashe shi. Kaga babu bin diddigi, babu sauraron wato hukunci, babu kuma wato samun shaidu guda huɗu kamar yadda Musulunci ya tanada. To kaga wannan ya yi tsauri da yawa fiye da dokar da take cikin shari'ar Musulunci. Kenan idan ana so a daina wata doka, duk da cewar ba aiwatar da wannan dokar suke ba, ai idan za a daina amfani da wani littafi da yake koyar da wani abu da yake ba shi da adalci, ai littafin Bible ya kamata a soke ko a daina amfani da shi. Amma za a ce littafin Ƙur'ani ba? Littafin Alƙur'ani duk ya zo da wasu hanyoyi wanda sai an yi da gaske za a kama wannan laifin na zina. Hasali ma wanda ya zo ya faɗa ya ce ya ga wane da wance suna zina, idan bai ba da shaida kamar sa guda uku ba, shi na huɗu wanda suka ga abin ra'ayal aini, to lallai shi hukunci zai koma kansa, dan shi za a yi bulala. To kaga yana da wuya a kama laifinsu na kenan. Kaga addinin Musulunci ba addini ba ne na tamore ya ta kashe mutane, ana yin dokoki domin a rage laifuffuka, domin a daina laifuffuka. Haka a cikin dai wannan littafi na Leviticus sura ta 20 aya ta 13, doka ce aka yi akan auren jinsi, sabida an ce du mai yin luwaɗi za a kashe shi. To ka gani bai kamata a ji daga yammacin Turai ana ta wato campaign, ana ta Kira akan ai auren jinsi ba. Har yanzu daga yammacin Turai ake barazanar za a zo a hana shari'ar Musulunci. To ai gashi a cikin Bible ma, wannan dokar irin ta addinin Musulunci da ta ce a kashe masu yin wannan auren jinsi, ai ga ta nan cikin Bible, ga ta nan cikin littafin Leviticus. To haka za ka yi ta ganin abubuwa wanda kai ba ka ce a cikin Bible suke ba. Da yawa a cikin Kiristoci ba su san da wannan ba, kuma suna nan a kowane Bible a yanzu, suna nan waɗannan dokokin. Haka zagin iyaye a Musulunci abu ne mai nauyi, abu ne wanda ba za ka kwatanta shi ba da abin da ya dace, abu ne da bai dace ba ko kaɗan. Hasali ma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Suratul Isra'i, Sura ta 17, aya ta 23, Allah ya ce a bautata masa, kada a haɗa shi da abokin tarayya, kuma a ihsani ga iyaye. Idan ɗaya cikin iyaye ya girma kana tare da shi ko dubiyun, to kada ku kaya musu wata kalma da bata dace ba, kada ku ce tir, kada ku ce kash in sun sa ku wani abu. Aka ce ku yi musu abu nagari, kuma ku yi addu'a Allah wato ya musu rahama kamar da suka yi muku kuna ƙanana. Kaga wannan ayar Qur'ani ce ta nuna iyaye kada ma ka ce dan me in sun sa ka aiki, ko ka ce kash, ko ka ce tir, ko ka faɗi wata magana wacce take nuna baka ji daɗi ba. Qur'ani ya hana wannan. Ka gani? To amma ba ma a kawo ma a cikin wata aya ta Qur'ani ba wani mutum musulmi zai iya zage iyayensa, ballantana ya dake su. Amma idan muka duba cikin littafin Bible, za mu ga cikin littafin Exodus, wanda ake cewa Fitowa, shine littafi biyu a cikin Tsohon Alkawari. A cikin wannan littafi, Sura ta 21, aya ta 15, aka ce duk wanda ya daki iyayensa za a kashe shi. To ashe kenan suna dukan iyayensu. Kaga musulmi ba zai daki iyayensa ba. Aka ce wanda ya daki iyayensa za a kashe shi. Haka a cikin littafin Exodus, shine Fitowa, Sura ta 21, aya ta 17, aka ce duk wanda ya zagi iyayensa za a kashe shi. A cikin Musulunci mun san babu kyau a zagi iyaye ko a dake su, ba ma za ka kawo za a zage su ko a dake su ba. To wanda ya yi ma dai an san lalatacce ne na ƙarshe, to ba a ce a kashe shi ba, domin kisan ya yi tsauri, duk da cewar abin da ya ba mai kyau ba ne, amma ga tsaurin shari'a cikin Bible ta ce wanda ya daki iyayensa ko ya zage su a kashe shi. Ka gani kenan addinin Musulunci ya zo da tsari a cikin shari'a. Akwai tsari wanda yake tafiya da yadda mutane suke a ɗabi'ance. Akwai tsari wanda yake hana aikata laifuffuka. Akwai tsari wanda yake kawo maslaha a rayuwar bil'adama. Amma mutanen da ba su gane wannan ba, ko kuma sun sani suka take, su ne suke nema a zo a soke shari'ar Musulunci. To shari'ar nan fa ba tamu ba ce, shari'a ce daga Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne ya saukar da wannan shari'ar, kuma shari'a ce wacce take daidai da hankali. Duk wani hankali da yake ganin wannan shari'ar ba daidai ba ce, to wannan hankalin shine ba shi da lafiya. Wannan hankalin shine ba shi da lafiya. Da yawa ko a Tarayyar Turai ɗin akwai masu hankali da suke karanta Ƙur'ani, su karanta wasu ɓangarori na shari'ar Musulunci, sai ka ga suna karɓar Musulunci afwajan, suna shigowa gungu-gungu cikin Musulunci. Kullum kusan in ka buɗe Facebook sai ka ga ga wani fasto, ga wani bishop ya musulunta, ga wani ɗan ƙwallo, ga wani ɗan kaza, suna ta karatu, suna fahimta, kuma suna musulunta. Walau karihal mushrikun. To ka gani kenan idan akwai wani tsauri ko wani abu wanda bai dace da ɗabi'a ba a cikin shari'ar Musulunci, to da tuni addinin ma babu shi. To amma da yake Allah Subhanahu wataala cikin hikimarsa ya sa shari'ar Taimun daidai, tema daidai, tewa Bature daidai, tewa ɗan China daidai, kowane mutum a cikin wato wannan duniya, ba sai da wato yana jin yarenka ba, ko yana kalar fatarka, ko yana cin abinci irin naka, ko wani abu, ko ɗabi'arka. A'a, tunda dai ɗan adam ne, wannan shari'a ta dace da shi, kuma shari'a ce da take kawo maslaha a cikin al'umma. In ka duba, za ka ga suna yawan zagin Musulunci akan cewar ai addinin da zai ce dan an yi sata a yanke hannu, ai wannan addinin ba ƙauye ne, ai addini ne na rashin imani, na rashin tausayi, na rashin jin ƙai. Saboda me? Dan mutum ya yi sata kawai sai a yanke mar hannu? Sun manta cewar a cikin littafinsu ba hannu fa kaɗai aka ce a yanke ba. In ka duba cikin littafin Matta, cikin Sabon Alkawari, Sura ta 5, aya ta 29 zuwa ta 30, aka ce idan idonka yana sa ka laifi, to ka ƙwaƙule idon, shine hukunci, ka ƙwaƙule. Har da wani sharhi aka ce zai fi ma kyau ka shiga aljanna da ido ɗaya, amma ba zai ma kyau ba ka shiga wuta da idanunka guda biyu. Kaga idan baka cire ba kenan wuta zaka shiga. Haka aka ce idan hannunka yana sa kai laifi, me laifin? Sata. Idan hannunka yana sa kai laifi, zai fi ma kyau ka cire hannunka yar, saboda zai fi ma kyau ka shiga aljanna da hannu ɗaya a maimakon ka shiga wuta da hannayenka guda biyu. Aka ce idan ƙafarka tana sa ka yi laifi, ka yanke ƙafar ka yar, zai fi ma kyau ka shiga aljanna da ƙafa ɗaya maimakon a ce ka shiga wuta da ƙafafunka guda biyu. Kaga wannan abu ne har da misali kamar gaske. To a yau ana yin wannan dokar, amma tana cikin Bible, kuma doka ce tana nan, ba goge ta ba. Doka ce tana nan, amma za ka suna zagin Musulmi, suna zagin Musulunci. Ai ko da a cikin Musulunci da aka kawo wannan doka ta yanke hannun ɓarawo da ɓarauniya, ai akwai ƙiyasi, sai har daraja abin da aka ɗauka ya kai wani matsayi sannan za a yi wannan hukunci, sannan za a yi wannan hukunci.